Ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci majalisar zartarwa ta tarayya ta ɗauki ƙwararan matakai domin rage farashin kayan abinci a faɗin ƙasa Najeriya.
Wannan sauƙi da ake tunani za a samu na karya kayan abinci a Najeriya, ina ganin cewa za mu kalli abin ne wani muradi ne da gwamnatin Najeriya take so ta cimma sabida zaɓen shekarar 2027.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa da shugabancin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark.
Ai dama mun san duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Mun sani cewa mutanen nan da suka tafi jam'iyyar nan, kwanciyar hankalinsu su zauna a jam'iyyar su ta PDP. Domin me? Ita kaɗai ce jam'iyyar adawa da za ta iya ja da kowace jam'iyya a Najeriya.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce Allah ne kaɗai ya san makomarsa a zaɓen shekarar 2027, kuma fa mulki baya hannun wani mahaluki sai mai duka.
2027, kullum ina faɗa na Allah ne. Ba wani mutum a duniya da zai ce yana da monopoly na wannan lokacin sai Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce an yi wa Kano asarar biliyoyin nerori, amma fa kwamitinsa na ci gaba da bincike don miƙa wa gwamnatin jihar Kano rahoto.
An cefanar da kayayyaki da yawa. Ban tabbatar maka da cewa babu mutanen da suke cikin wannan gwamnatin ba wanda muka gansu kotun kwata ciki. Muna zargin su ne kuɗin da aka ce an sai a tamfa an ba wasu su yi siyasa da ita. 2017 aka fara rugurguza kayayyakin. Sannan akwai mutanen da suna nan yanzu na gaya maka wanda akwai mutum ɗaya na fito maka ya cika garin da surutu, shine shugaban rusa wannan wajen kifi.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Abba, ba za ka mai da Kano kowa zama masoyanka ba. Yanzu wannan arin fason da ka bashi me ma me taimake ka? Ya ce ma faɗan Daudu arin faso wani wanda ya taɓa ciyaman a Nasarawa ne, shi ne arin faso, shi ne DMDN na Karauta.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa wani kwamiti na majalisar zartarwa ta tarayya umarnin ɗaukan ƙarin matakai don rage farashin kayan abinci a faɗin ƙasa Najeriya. Ministan ma'aikatan noma Sanata Aliyu Sabi Abdullahi ne ya bayyana hakan a babban birnin tarayya Abuja a Larabar da ta gabata. Sanata Abdullahi ya bayyana cewa za a aiwatar da wannan umarni ta hanyar tabbatar da tsaro domin wucewa da kayayyakin amfanin gona da sauran kayan abinci cikin kwanciyar hankali akan manyan hanyoyi da lungu da saƙo dukkanin faɗin ƙasa Najeriya. Ya ƙara da cewa wannan mataki na daga cikin hangen nesa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wajen cimma manufar sauko da kayan abinci mai ɗorewa a faɗin ƙasa. Ministan ya kuma jaddada cewa kwamitin na majalisar zartarwa na ci gaba da aiki kan hanyoyin tabbatar da tsaro da kayayyakin noma da sauƙaƙa jigilarsu daga wuraren da ake samarwa zuwa kasuwanni a dukkanin faɗin jihohi 37 na ƙasa Najeriya. To amma manazarta alƙalamin siyasar yau da kullum irin su Kwamar Salisu Gambo Tol ya ce wannan fa wani muradi ne da gwamnatin shugaban ƙasa ke da shi ga al'ummar ƙasa Najeriya, musamman ma kan yaƙin neman zaɓen shekarar 2027.
Wannan sauƙi da ake tunani za a samu na karya kayan abinci a Najeriya, ina ganin cewa za mu kalli abin ne wani muradi ne da gwamnatin Najeriya take so ta cimma sabida zaɓen shekarar 2027. Amma kuma abu na biyu, za mu kalle shi da kyakkyawan niyya na cewa gwamnati tana so ne ta yi sabida talakawa. Amma dai abin da yake faruwa a ƙasar Najeriya, duk lokacin da kaga cewa sauƙi ya zo, to ko akwai tsanani ko ya zo ko zai zo, saboda irin haka ya faffara a baya. Za ka ga a baya an janye tallafin man fetur, an janye tallafin ilimi, an janye tallafin wuta, an janye tallafin haraji, haka ma kuɗin ruwa aka ƙara shi na bankuna, haka kuma tallafin zuwa aikin hajji nan ma aka janye shi. To irin waɗannan idan kaga cewa an janye, sai kaga an kawo talaka wani abu wanda zai ɗan lasa, sai a samar wannan abu na janyewa na tallafi. Zaka ga kamar yadda aka ce za a karya kuɗaɗen kayayyakin abinci a Najeriya, to yanzu zaka ga a cikin satin nan ai gwamnatin Najeriya ta fitar da cewa ta ƙara kaso 5 a cikin litar man fetur da 'yan 'Yan ƙasa suke sha, kowanne lita an ƙara wa mutum kaso 5 da zai riƙa biya. Sai muka kalli cewa dalilin wannan kaso 5 ɗin shi yasa aka karkatar da hankalin mutane, aka ce za a karya kayan abinci akan haka. Amma dai abin da muke gani shine ya kamata gwamnatin Najeriya ta riƙa yin abu wanda zai zama check and balance. Check and balance shine idan aka ba wa yakuwa ruwa, to a ba layo ruwa, saboda su kansu manoma ya kamata a kalle su. Kar mu dogara da shigo da kayan abinci kullum ya zamanto cewa zuciyarmu ta mutu, sai dai abin da muka shigo da shi shi za mu ci, bayan gashi muna da ƙasar noma, muna da duk yanda za mu yi wajen noma. To idan har da gaske gwamnatin Najeriya take, ya kamata ta mai da hankali akan su kansu manoma, ya zamanto cewa an sauƙaƙa musu duk kayan da suke amfani da shi na harkar noma. Misali yanzu taki ya kamata a karya farashinsa, ya zamanto cewa ƙasa ma ta fi shi daraja. Ya kamata ya zamanto cewa kayan iri da ake amfani da su su ma a karya su, motocin noma da irin mashinan da ake amfani da su don noma, domin hakan shine zai kawo cewa su ma manoman a ba su ƙwarin gwiwa, kuma a tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya don manoman su yi noma. Kuma duk waɗannan abubuwan da ake yi zai iya zamanto cewa kamar ana lalata noman ne in dai ba za a mai da hankali a kalli noman ba. Kamar za ka ga kamar da ɓankwala muke yi yanzu, idan ka karya kayan abinci amma kuma baka yi wani abu a cikin harkar noma ba, ka mata wani tanadi, to za ka ga cewa abin ya zama da ɓankwalo, ana maganin ƙaba ne kuma kai yana kumbura.
Comrade Salisu Gambo Ditol kenan, manazarcin alƙalmin siyasar yau da kullum. Gefe guda kuwa, babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja ta bayar da umarnin wucin gadi da ya hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa da sabon shugabancin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark da Aregbesola. Mai shigar da ƙara Honorable Nafi Bala Gombe ya nemi kotun ta hana waɗancan sabbin shugabanni su bayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar na ƙasa tare da sakataren jam'iyyar ADC na ƙasa Najeriya. Ya kuma buƙaci a dakatar da duk wani yunƙuri na shiga ofishin jam'iyyar ADC da ke can babban birnin tarayya Abuja har sai an kammala shari'a. Mai shari'a Emeka White ya amince da waccan buƙata a ranar 4 ga watan Satumban shekarar 2025, inda ya tabbatar da umarnin wucin gadi, interim injunction a turance, kan INEC da sauran masu ƙara har sai an saurari cikakkiyar ƙarar zuwa nan gaba. Amma fa tsohon ɗan takarar shugabancin matasan jam'iyyar PDP Honorable Abdullahi Ahmad Tada ya ce dama fa sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya, kuma fa duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
To ai dama mun san za ta faru, domin mun sani cewa ba tun yau ba dama waɗanda suke riƙe da jam'iyyar nan sun kai su kotu akan ba su yarda da ƙwace musu jam'iyya da za a yi ba. Kuma aka zo hukumar zaɓe ta ayyana cewa ta karɓi shugabancin da aka yi, sanya shi a cikin jerin shugabannin jam'iyya. Su mutanen nan suka ƙara komawa kotu, suka nemi kotu ta dakatar da hukumar zaɓe daga wannan al'amari. Ai dama mun san duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Mun sani cewa mutanen nan da suka tafi jam'iyyar nan kwanciyar hankalinsu su zauna a jam'iyyarsu ta PDP. Domin me? Ita kaɗai ce jam'iyyar adawa da za ta iya ja da kowace jam'iyya a Najeriya. Amma ba yadda za a yi gwamnati tana kallo ku haɗe mata kai ku ce za ku ba ta ciwon kai, ita kuma ta ƙyale ku. Dole a yi amfani da waɗanda ake ganin dama jam'iyyar nan tasu ce. Ina ganin cewa wannan ba wai sabon abu ba ne, kawai abu ne wanda ya kamata su ko su koma su yi tunani.
Amma duk da ba sabon abu ba ne, kuma bai yasa ba za ku ji da abin da ya dame ku na jam'iyyar PDP ba, in dai batun rikici ne misali?
To ai kullum dama su, alhamdulillah, dama su suke jefa mana cewa jam'iyyar PDP sun batta ne saboda akwai masu ɗaukar nauyinta, akwai masu ai. To mu alhamdulillah mun warware matsalar mu ta jam'iyyar PDP. Yanzu kuma ga su za su shiga matsalar da ba su san ranar warware ta ba. Domin kotu cewa ta yi a dakata har sai ta gama sauraron shari'a. Gobe ne, jibi ne, gata ne, shekara 1 ne, shekara 2 ne. To wannan nake tabbatar da cewa tabbas in dai da hali, ni dai lokaci bai ƙure musu ba. Lokacin karɓar tubansu za mu karɓi.
Amma buƙatar maje Hajji Sallah fa, me yasa kuma INEC ɗin ta riga ta karɓa?
Ah, to yanzu kotu kuma gaba take da ita. Ai yanzu kotu ce ta ce a dakata. Kuma tunda ta ce a dakata, a dole a dakata din. Saboda haka wannan kawai za su yi ta bulin bituwa ne, za su yi ta yawo da hankalinsu. Kuma duk abin da suka yi a yanzu sun karya dokar ƙasa, sun karya dokar kotu, kuma za ta iya hukunta su. Kada su kalle su manya, ya kamata su yi biyayya da umarnin kotu. Da wannan muke kira gare su cewa lokaci bai ƙure musu ba, su dawo jam'iyyar PDP domin ita kaɗai ce jam'iyyar da za ta iya ja da jam'iyyar APC. Duk wannan abin da ake yi za su yi ta jan hankalin talaka ne a nan a nan da shi, amma mafi sauƙi in Allah ya da 2027 jam'iyyar PDP ita ce da nasara a Najeriya.
Honorable Abdullahi Ahmad Tada da kenan, tsohon ɗan takarar shugabancin matasan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Kafin mu je ga siyasar jihar Kano, mu je ga siyasar jihar Kebbi. Kebbin da muka jiyo Alhaji Ahmad Tijjani Musa Jega ke jan kunne irin na siyasa ga ɗan gwagwarmayan nan wanda aka fi sani da Bello Galadanci.
Muna kira ga ɗan Bello Da kuma mahukuntan da suke za su iya magana akan ɗan Bello, su rubu Allah da annabinsa su taka wa ɗan Bello birki, saboda ya zo gurin da ya kamata a taka mu birki. Kan Najeriya ko kuma nan arewacin Najeriya, babu gwamna guda ɗaya da yake taimako, yake tallafi, yake raya, kullum yake ƙoƙarin raya al'ummar jihar sa da ya kai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Gaskiya mu mun ji mun gani, ya ci mutuncin gwamnatin jihar Kano, ya ci mutuncin gwamnatin Kaduna, ya ci mutuncin gwamnatin Zamfara, ya ci mutuncin gwamnatin Sokoto, ya ci mutuncin gwamnatin Katsina, Jigawa, Gombe, whole North West ɗin nan babu state guda da ɗan Bello bai ci zarafinsu ba ko ya ci mutuncinsu. Mu gaskiya ba za mu ɗauki cin zarafi ko kuma ƙaƙe ko sharri ga shugabanninmu ba, jagororinmu wanda muke kallo a matsayin iyayen ƙasanmu, jagororinmu wanda su ne komai na al'ummarmu. Ba za mu ɗauki wannan ba. Muna wa ɗan Bello jan hankali da jan kunne na ƙarshe a kansa, ya dubi Allah da Annabi, ya fita harkar mai girma gwamna, ya ƙyale mana gwamnan mu, ya raya mana jihar mu, ya raya mana ƙasar mu ta jihar Kebbi. Muna ƙara bawa mai girma gwamna haƙuri da makarabban gwamnati cewa da Allah kar wanda ya tanka wannan yaran. Suna kallo gwamnatocin jihohi da yawa ya yi musu abin da ya fi wannan kazanta, ba su tanka shi ba. Don haka mu ma ba tanka shi muka yi ba, muna yi mai wani kuma muna mai tuni da ya tuna Allah, ya tuna akwai gobe ranar alkiyama, zai tashi zai maimaita dukkanin wayannan kalaman da yake faɗa da bakinsa, da mu ma kanmu duka za mu maimaita. Sannan ɗan Bello ba mutum ne wanda za a saurara ba. Na farko, ɗan Bello bai ban malaman addini ba, bai bar ɗaliban addini ba, bai bar Kiristoci ba, bai bar Musulmai ba, bai bar 'yan siyasa, bai bar shugabannin ƙasa ba, kai har matan shugabanni da matan jagororin ƙasar nan dan Bello bai ƙyale ba. To kaga mutumin da ya tsallaka har ya shiga malamai, ya shiga ta ko ina ma ba wanda bai ci mutuncinsa ba, ba mutum ne wanda ya kamata a dakata tashi ba, kawai a ƙyale shi, a bar shi da Allah. Mu muna roƙon Allah, idan ɗan Bello mai ganewa ne, Allah ya ganar da shi, idan kuma ba zai gane ba, Allah shi ya san yadda zai da kayansa.
Alhaji Ahmad Tijjani Musa Jega kenan, shugaban kamfanin ATM Jega Nigerian Limited da ke faɗin ƙasa Najeriya. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa makomarsa a zaɓen shekarar 2027, ya kuma ce Allah ne kaɗai ya san inda suka dosa, domin kujerar mulki ba ta hannun wani mahaluki sai mai duka Allah. Taburin baje haja ya gano wani faifan bidiyo da mataimakin gwamnan kan yaɗa labarai Ibrahim Adam ya wallafa a shafinsa na Facebook. A ciki gwamnan ya bayyana irin kalubalen da ya fuskanta a zaɓen shekarar 2027 wanda ya bashi nasara. Gwamna Abba ya tabbatar da cewa duk da irin matsalolin da ya sha a lokacin shari'o'i da kuma zaɓe, ya dogara da ikon Allah ne kuma shine zai tabbatar da mulkinsa, ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da goyon bayansa wajen gudanar da ayyukan jihar Kano.
Duk ƙasar nan ba jiha da ta shiga matsala, ba gwamna duk Najeriya da ya sha wani sha, ko ba wanda ya taɓa mafarkin zan kai labari. A cikin ikon Allah gani kuma ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, ko muna aiwatar da ayyuka na alkhairi. To da haka duk ɗan siyasa na gari ya san akwai ba 2027. Kullum ina faɗa na Allah ne, ba wani mutum a duniya da zai ce yana da monopoly na wannan lokacin sai Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai. To da haka duk shaci faɗin ki, ko muna so mu dawo, ko mu bi wancan hanya, ko mu bi wancan hanya, da kai ne dabara ka shi ka sa.
Gwamnan jihar Kano kenan, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf. A wani ɓangare kuwa, Kwankwasawa ne irin su Dattijo Muhammadu Sanusi Balaraba kan Karofin ne ya shigo da wani martani ga wani mataimakin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan harkokin yaɗa labarai.
Na ji wani dan Kwankwasiya yana cewa wai akwai wani ɗan majalisa, kuma na san da namun da cikin birni yake, wai na zuwa ana ba da babara bibi bibi a maza ba. Ai gware ya ba da bibin nan a ce da bai bayar ba. Aka ce gwara haunar da wannan ne ko? To maganar gaskiya, abin da injiniya yake yana kyauta mana, yana yi wa al'umma aiki. Mu dai da muka bauta ba ma morarsa, amma magana gaskiya ba mai gori, sai dai Allah ya ba mu damar da za mu more shi.
Amma gashi magana ta dawo tun daga shi kuma kun ce daga mazaɓarsa yankinsa kuma ba ku amfana.
Wannan gaskiya ne, ni sakatare janar ne na Sagiru Kogi, ba ƙaramin mutum ba ne a gun Sagiru, amma Sagiru bai taɓa taimako na ban aikin da na samu 1 miliyan ba. Ban taɓa samun kowa da Sagiru ba, sai da azumi da yake ba mu shinkafa da 20,000, shi Shine kawai yake bamu. Amma ya kamata Sagiru Koki ka duba wannan coordinators ɗin naka na mazaɓa. Akwai ranar fa da za a neme mu fa. Za mu iya cewa fa mun ki, domin ba bayin kowa ba ne, ba yaran kowa ba ne. Zaman kanmu muke da kanmu. Ba wanda a cikin ku ya ɗinka mana riga ko ba mu hanyar da muka samu kwabo. Duk muka ɗauko kuɗin muka zuba Kwankwasiya, muka zuba muku. Domin Allah ya kawo gaci, saboda mun imani ko mutanen kirki ne. Domin in banda Nura Usaini ya ce kai mutumin kirki ne, kai baka zama ka tsaya municipal ba. Amma dai magana gaskiya, a dinga mai wani dan kawai ka je gunsa za ka wanke shi da wani kuɗi wai ka sa mai wa'azi. To gaya maka shi ba da wanda ya sa wa'azin yana da su Kura fa, yana su Koki, Abdullahi Koki, duk zai iya sa su, yaran sa ne zai su mai, yana su Dan Dawaki, duk zai sa su je su mai. Amma kai kawai ka zo saboda kana dan midiyo gwamna, ka zo ka ce ya baka miliyan 20 wai ka sa maka karatu a azumi, ai ba za ka wanke Sagir ba. To shine kawai kiran da zo na yi. Kuma dan girman Allah, Abba, ba za ka mai da Kano kowa zama masoyanka ba. Yanzu wannan arin fasan da ka bashi me ma me taimake ka? Ya ce ma faɗan Daudu.
Wa kenan?
Arin Faso, wani wanda ya taba ciyaman a Nasara ne, shine Arin Faso, shine DMDN na Karota. Ka zo ka ɗauko, ba za taɓa zama gaba ɗaya Kano fa kowa yana son kawo ba, zai taɓa yiwuwa. Annabi ma ya da maƙiyansa kore shi da kamar zo kowa Madina.
Amma kamar siyasa fa ba ta da masoyi da dindindin, ba ta da kuma maki na dindindin.
Tana da su masoya na Kwankwasiya na dindindin. Tun da Kwankwasiya ban taɓa rawa ba.
Amma ba a taimake ku ba ne?
Taimako, mu magana taimako, ai mu dan a taimaki jama'a muke so, kuma ana taimakon jama'a, ba wai an taimake mu ba, amma ana taimakon jama'a, muna gani muna jin daɗi. Ai muna abin da za mu da shi ƙirjin mu, mu ce Allah Abba, Allah ya saka mai da sako. Na ƙarshe na suna so na gaya wa shi wannan da ya fito magana a duk shi wani dan majalisa yana rawa bara, ai ka san ko tun ake kai ake ba, ai ba kai ake ba wa su ake ba, su suka san ina ake masu yoyo, da haka su suka san yana su gyara.
Dr. Muhammadu Sanusi Balaraba kan Karofi kenan, guda daga cikin dattawan Kwankwasawa na ɗariƙar Kwankwasiya a faɗin jihar Kano. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yi ƙarin haske dangane da ziyarar da kwamitin da gwamna ya kafa don duba yadda aka salwantar da abbatuwa ta garin Challawa, wadda aka samar da ita shekara 35 da suka gabata. Tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya ce an yi wa Kano asarar biliyoyin nerori, amma kwamitin sa na ci gaba da bincike don miƙa wa gwamnatin jihar Kano rahoto.
Wannan shine dalilin da yasa mai girma gwamna ya kafa kwamiti domin ya bincika. Kuma kamar yadda ka faɗa, an ce da kayayyaki da yawa. Tunda ina aiki a anti corruption, na ga irin waɗannan abubuwan, kuma wannan case ɗin ma ya zo gabana, amma ba mu gan shi kamar yadda yanzu shine kamar shine show ɗin ba. Shi na je na gani, bincike ya nuna cewar kayayyakin gurin, Aliyu, in ka gani ko ni da na gansu, wani a ce roasted, wani a ce absolute, wani a ce vandalize, wani a ce waye. Wanda ya sa hannu a takardar da muka kira shi muka tambaye shi, wannan roasted ɗin kai ne ka rubuta, kai ne ka ce ya yi tsara, ka gan shi da idonka? Tunda mu kayan nan ba mu gansu ba. Ya ce ya gansu. To kai masanin ƙarfe ne? Ya ce a. To ya aka yi ka rubuta roasted ko vandalize? Ya ce sa masa aka rubuta masa, aka ce aka yi. Gwamnatin Kano take gaya mu lokacin da za su nuna mu ke cewa yanzu naira miliyan 20,000 da aka yi masa sabi, 20 billion ba za ta mai masa da wannan gurin ba. Amma da na duba takardu sai na ka san a nawa aka sai da gurin, kayayyakin wurin naira miliyan 4.
Iya kayayyakin da suke gurin naira miliyan 4.
Naira miliyan 4. Kuma ƙungiya aka sayarwa, ba kamfani ba biyu. So waɗannan abubuwa ne wanda lokaci zai fito. Shi kuma filin gurin, bincike ya nuna mana da yadda bincike ya nuna mana shine wani ɗan guri aka ɗiba, sai aka saiwa da wasu mutane, suka biya kuɗi, suka biya Kano State Investment and Properties. Da suka biya Kano Investment and Properties, sai ya zama na cewar waɗannan kuɗin da su ne aka yi kamar togaciyar cewar an sai gurin. Misali, wannan tebur ɗin, sai a yanki iya nan ɓangaren, sai a ɗauka, sai a ce to Aliyu, sa mana kuɗi kaza, mun sai maka da wannan gurin kaza. Sai ya saka wannan kuɗin a investment and properties. Ban tabbatar maka da cewa babu mutanen da suke cikin wannan gwamnatin ma wanda muka gansu kotun court a ciki. Saboda haka ban tabbatar maka da cewa babu waɗanda muka gani wanda muka traces, kuma wannan ba zai hana mu aiki ba. Duk wani wanda ya jibinci muka gamsu da cewar an yi wa Kano ba daidai ba, tunda yanzu dai abin da ya fito fili shine an salwantar da kayan Kano. Wannan ba wanda ke dawo. In na gaya maka abin da aka yi da kuɗin wannan da aka ce an sai, sai kai mamaki. Muna zargin su ne kuɗin da aka ce an sai a tabba an ba wasu siyasa da ita. Shi yasa nake gaya maka 2017 aka fara sai da gurin, 2017 gurin nan is intact. 2017 aka fara rugurguza kayayyakin. Wannan duk abin da kake so, ba abin da kwamiti ya gano. 2017 aka fara sai da kayayyakin, sannan shi kuma filin 2021 aka yi bandansa. Sannan akwai mutane da suna nan yanzu, na gaya maka wanda akwai mutum ɗaya na fito maka ya cika garin da suru, shine shugaban rusa wannan wajen kifi, ba na abatuwa ba, na wajen kifi. Ai shi kyauta ma yi, ai duk filin abatuwa ne.
Akwai aluminium da wani ke gaya mun, ya ce ne aluminium na gaya wata jiha aka tafi da ita a kudu, aka kwashe aluminium din gaba ɗaya aka tafi da shi wata jiha. To zai Allah irin wannan ne Aliyu shikenan sai wani ya ce wani saboda shi dan amarya ne shafafe da mai, shikenan sai gwamnati ta ce ba za ta yi ba dan kawai kada ka zagi gwamnati. Aiki anti corruption da aka koya mun shine mutane suna ɓuya a gurin da baka taɓa zamanin su ba. So mafiya yawan wasu mutane sai sun gama aika aika sai su samu tsarin siyasa. Da ka taɓa shi sai ce ai saboda ni na tare da Muhuyi Magaji, so shi yasa ake mun abin da ake mun. Saboda me? Babu Alhaji magana kake ta ci gaba. Abubuwa uku ne. Na farko kayayyaki. Shin ina kayan suke? Wa ya rusa ginin? Ina takarda? Duk cikin fayil din babu takardar da ta ce gashi a je a rushe ginin. In mutum ya san in yi wannan abin zai je kurkuku ya fara yi? Ba zai fara ba.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, kuma shugaban kwamitin bincike kan sarautar da abbatuwa a garin Challawa da ke nan jihar Kano. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.